Mu daga hukumar National Commission Population Census muke, ma'ana hukuma ta ƙididdiga na ƙidaya.
To.
Mun zo muna neman izinin ka ne saboda Muna neman izini ne saboda mu san, mu tantance, mu san kai da iyalanka mutum nawa ne kuke a cikin gidan ga kuke zama a ciki.
Sai aka ya? Duk matsalan da muke ciki ba a sashi kirgan ba, a ba mu wani abin da za a tallafa mana, sai a yanzu a zo a ce wai nawa iyalina.
Dattijo, ina son ka buɗe kunnuwanka ka fahimci abin da nake so in gaya maka.
Na'am. Na'am.
Ta yaya za ka iya taimakon mutanen da baka san adadin yawansu ba? Zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Gwamnati tana son ta ƙididdige ta san adadin yawan jama'an Najeriya gaba ɗaya da na jihohi da na karkara. Sannan za ta iya tallafa muku gida bayan gida ɗaɗɗaya. Wannan abu yana da fa'ida fiye da yadda kake tsammani.
Ƙwarai.
Gwamnati tana sanin kukanku, ta san halin da kuke ciki, za a taimaka.
To, ya yi samari.
Ba haka nan ba yadda kake tsammani ba ne, ka kwantar da hankalinka.
Na kwantar da hankali.
Baba, wannan gwamnati ta zo da sabon sauyi.
Na'am.
Ba kamar irin wacce kuka sani a baya ba. Saboda wannan gwamnati ta kawo tsare-tsare da sabbin abubuwa wanda zai sa talakawa su amfana.
Kai, alhamdulillah.
Kuma su ji daɗi.
Don Allah muna neman ko za mu iya sanin cikin gidanka matanka nawa?
To, a taƙaice dai ina da mata guda uku.
Guda uku? Ɗiya nawa ke gare ka?
Bakwai.
Maza nawa ne?
Maza huɗu.
Mata?
Mata uku, shine ya kama bakwai yarana. Wannan ci gabanmu ne gaba ɗaya. Mu kuma muna ba da goyon baya, kuma za mu kira talakawa kowa ya goya mu gwamnati baya. Allah ya tabbatar da alheri, mu ci amfanin al'amarin. Ina kira ga 'yan uwana su ba mu haɗin kai domin ƙaddamar da wannan ƙidaya.
Ku zo mu je, duk ku zo mu je, ku taimaka ku fito ai, ku fito da tsoho da saurayi, gida gida ma'aikatan mu za su yi, da ni da kai, kuma da ke da shi, da ku da su, da sanar da su, su zam cikin shiri in karayi babu su, rabon arzikin ƙasa karayi babu su. Lokaci, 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 ga lokacin da ya zo mu yi lokaci, domin tana da riba gaba za mu ci, don albarkacin ƙasa za mu taho mu ci. Rashin sanin hakan kuma shiga firgici, sai an kama kama dai, ai ta kula ku ci. Ku fito mu je, su ma su fito mu je, ki fito mu je, kai ma ka.
Tana gama shan kunun nan, ka fara mata kirari sai ta ga Rarara.
Kirari ake mata sai kin ga Rara, sai ta dinga ɗiban kunu tana zuba a rogo mu tana ruba mu.
A duk lokacin da kewa, kaɗaici da kuma kunci suka tare a zuciyar ɗan adam, babban makamin tarwatsa su shine nishaɗi.
Ina son Delu, duk abin da take so dole in so mata shi. Haka ne gaskiya.
Hakan ya sa babbar kamfanin nan mai suna Karishma Entertainment ta yi nazarin kawo muku wata sabuwar fim ɗinta mai suna Sai Ta Ga Rara, Sai Ta Ga Rara. Kamar yadda a baya ta nishaɗantar da ku da fina-finanta masu kayatarwa irin su Jan Kunne, Filin Daga da dai sauransu. Wannan karon ma ta sake an tayo muku da wata zazzafa, wato Sai Ta Ga Rara.
Aka gyara goron da aka kasa mata za a ci ribar ₦50 Eh, amma wai ta ji wai saboda wani ya ce sai ta ga Rarara kawai ta miƙa mai goron.
a ciki. Ban gane.
Wannan fim na Sai Ta Ga Rara ta ƙunshi abubuwa daban-daban kamar su nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Wanda idan har ka kalli wannan fim na Sai Ta Ga Rara, to fa dukkanin cakwalkwali da tarkacen damuwar da ke cikin zuciyarka za su fece ba tare da kakkautawa ba.
Sai kin
Ni saboda wannan kirarin ma da kuka yi min, na ba ku kunun nan kyauta ma.
Ba da kai ki asare.
Ta Rara.
Wayo Allah na.
Sha kunu guda.
A guri ta kai, wai ita ganin Rara za ta?
Ɗin Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka, kamar yadda aka ce jiki magayi, kwaki jin bari ya ji oho. Fim ɗin Sai Ta Ga Rara fim ne na wata matashiya da ke zaune a wata kasuwar gumin ƙauye. Matashiyar ta lashe takwabi tare da yin ɗamarar shiga birni.
Duk wanda yake so na so Rara.
Domin ganin shahararre fitacce babban tauraron mawakin nan wato Rarara. To.
Tarara? Ina tararan ta je ne?
Ya lamarin zai kasance, ganin ne ko akasin hakan? Za ka samu amsar ne idan ka kalli wannan fim na Sai Ta Ga Rara. A inda ba kasa na ake gardaman kokawa, haka kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Domin samun wannan kayataccen fim namu mai suna Sai Ta Ga Rara, za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Filin Daga 24 TV. Wannan fim na Sai Ta Ga Rara zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe da alamar kararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan nambar waya kamar haka: 07037484849. Sai Ta Ga Rara, Sai Ta Ga Rara.